Rabbi a'udhu bika minal kasali. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka tsare ni daga kasala, ragwanci. To yanzu wannan jama'a, addu'a nan ana yin ta duk waɗannan samari marasa aikin yi yaya. Kana roƙon Allah kullum gari ya waye Allah ya raba ka da kasala. Kana roƙon Allah kullum dare Allah ya raba ka da kasala. Wani ya shekara 10 baya iya yin ƙiyamun laili. Yanzu wannan addu'a da zaka daure ka yi ta, kana roƙon Allah ya raba ka da kasala. Me ke hana ka yin ƙiyamun laili? Kasala. Me ke hana ka ka tashi ka nemi guminka? Kasala. To kana cewa rabbi a'udhu bika minal kasali, Allah ina roƙonka ka tsare ni daga kasala, ragwantaka, lalaci, zaman banza, zaman kashe wando. Yanzu duk wannan an huta da kafa difri, an huta da kafa better life, an huta da kafa bad life, da duk wani abu da za a kafa. Gashi na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan wasu'ul kibari, Allah ka tsare ni da mummunan tsufa, ka zama tsohon banza, tsohon najadu. Ina fatan mun gane. Kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka zama dattijan arziki, mutumin kirki. Allah ya raba ka da mugun tsufa. Wani yakan kai tsufan da zai tsula fitsari sai zo yana tsoron fitsarin yana ihu. Wani zai taso sai tsufa ya taho mishi, sai ga yaran anguwa sun mai da shi mahaukacin ƙarfi da yaji, suna tonan shi yana ta zunduma a sha. Kana roƙon Allah ya raba ka da mummunan tsufa, ko kuma tsufan da ba za ka kame kanka ba, ba za ka kame girmanka ba, ba za ka kama darajarka ba, ko kuma tsufan da zai zama kana tsufa kana ƙara zama shashasha, kana tsufa kuma lokacin kake neman ka fara wasa da 'yan mata, lokacin za ka sai zindime mai cocila kana zubi, kana zama a gefen titi, kana jin muryar mata sai ka rinka haska kana ganin duwawunsu kana dariya. Ka yi su'ul kibari, tsufan banza. Idan akwai waɗannan tsufan banza ne, to kai da kake matashi a yanzu ka rinka roƙon Allah ya tsare ka daga wannan. Wallahi jama'a, rayuwa sai da addu'a, sai da addu'a. Wallahi kowaye kai baka fi ƙarfin shaiɗan ya cafe ka, ya yi wasan kura da kai ya jefar ba. Saboda Annabi Adam annabi ne, a cikin gidan aljanna yake. Kai ko ka san cewa annabi ko a ina yake ya fi ƙarfin shaiɗan, balle a cikin aljanna. Aljannan nan wane irin tsaro ne babu? A wannan lokacin fa babu wayar GSM, balle ka ce wai ta wayar GSM ne shaiɗan ya buga Annabi Adam ya bashi shawara. Da wace hanya ya silala, ya silala, ya silala, ya silala, duk da tsaron aljanna sai da ya fasa tsaron ya je saka wa Annabi Adam rikici. Balle kai kana yawo a iska, duk inda shaiɗan ya ga dama rungume ka zai ya jefa wa ɗan uwan shi su rinka ƙwallo da kai. Wallahi abun sai da addu'a. Saboda haka jama'a, a rinka ana haɗawa da addu'o'in safe da na yamma, kuma ka karɓi na shehunai, a karɓi na manzon Allah.